Fahimci rayuwa kamar a watsa wa samarwa, hankali yana zuwa, dole za ya dawo. Allah tsare kuka da idaniya mai fita.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! I want to talk!
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoap. Dorosoap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Me nai? Mu je za ka yi bayani.
Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari akan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni? Ina hujja take?
Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa ƙanƙantar gona, amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na makalewa Al Ismail Trading Company, saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ije yadda Ado ya yi, bayan damuna sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market ɗin a ina yake?
Babban ofishinsu yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant. Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
Kai ƙarya ne fa, nan gidanmu ne, ba wani dawa wallahi. Au kai gidan gwamnati mu za ku ce talla mu shiga. Kai duk wanda ya riƙe ka kai ma ya gaja ta.
Lafiya kuka shigo mun office ba sallama ba excuse? Please, what is your problem?
It seems like this guy don't even know what he's doing. Kai, nan fa gidanmu ne. Ko baka san alaƙata da mai girma gwamna ba, amma kake gaya mai muka zo yi. Kunsa muka zo kuma ciki za mu shiga.
Hello, Excellency. Okay, sir. Yes, sir. Za a ba su. Ku sauka ƙasa, zan kawo muku aikan.
Oh. Bayan ma sanin matsayin mu kake cewa mu sauka ƙasa, kun juyo ku sauka ƙasa.
Ba inda za mu je, a nan za a ba mu.
Kai. Na ma fasa karɓa ta hanyar. Kai. Ba ma abin da za ka kama nan, ni gunsa zan je in same shi. Ka gane yanzu menene bambanci na da kai? Eh? Ni ina da tabbas a nan, kai kuma baka da tabbas ko ina za ka iya zuwa.
Ga fili ga mai doki.
Kai, nan gurin na girma ka ga yan me zan. Bari mu shiga in ga ɗan da zai iya na mu kai.
Motsi ya mara kyau, nan mu ne shugaban nan, wannan sarkar amfaninta ka zarge ma wuya.
A'a Malam Gujungu, ku tsaya mana, ai bai kamata a yi haka ba. A matsayinka na babban mutum ga gemu, kamata ya yi haƙuri, a dinga yayyafa ma zuciya ruwa.
Kai, ba kai ne Ado Sadauki ba?
Ni ne Ado Sadauki. Ashe ka gane ni.
To me ka gidan nan?
Ai a wannan
Kai, me ka gidan nan? Ba a tafiyar Mustapha Ɗalibi kake ba?
To ai a wannan tafiyar na ba da gagarumin gudunmawa.
Ah, mu kake gaya ka ba da gagarumar gudunmawa?
Jini da fata ta.
Kai ne fa ungoko da muka zo za mu yi jagaliya akan da shi H in wannan na gidan nan, gwamna mai ci yanzu. Ka kira mana ma'aikata.
Sharin shedan.
Ka kira mana 'yan tikwa.
Sharin shedan.
Ba ka so ka yi azumi.
Sharin shedan.
Idan ka sake mana katsalandan.
Na yi shiru.
This is our territory.
A'a, na yi shiru, ba zan ƙara ba.
Kai, ba wani mai ɗamara a gidan gwamnatin nan da shi zai ba mu umarni ko ni ya ce wai ne kaza. Kai, look at you, ka ce wai mu sauka kasa. Za ka ba mu abin da aka ce ka ba mu ko kuma mu shiga mu je mu sanar da shi. Ka ce ba ka ji, ashe kana ji. Benjamin and Lawrence. Sadiku, yanzu ka zama yaranmu, ma'ana wanda za a riƙa baka sako kana kawo mana. Next time ba zan zo nan gidan ba, kai za ka je kwararrafa yanki na ka kai mana. Ka gane?
Kai Gujungu, bari in gaya maka kaji. Na fi ƙarfin ka wulaƙanta ni. Ko a ina ka ajiye ni, ruwa ba sa'an kwando ba ne.
ASP, ya kamata ka daina sa'in sa da 'yan daba. Ba mutunci ba ne.
Mu ne 'yan daba?
Ai, limamai, ka daina sa'in sa da limaman nan saboda mutunci ne da su. Yawa, mutunci ne da su.
Ai Sadiq, bari in gaya ma nema wani na ƙarshe. Iya wulaƙanta ɗan adam ka wulaƙanta ma a baya. Yanzu wannan lokacin mu ne. Dai kana so ka tsira da rayuwarka da mutuncinka da wannan kayan da kake sakawa. Vertical, horizontal. Suna ne na kisa, za mu iya maka ɗaya daga ciki wallahi.
Sunanta Nafisa Adamu, shekarunta 5, jiya ta rasu da daddare.
Allah sarki. Ai har mun mata wanka an mata sutura. Yanzu kawai za mu kawo littafi ne ka sa hannu sai ka ɗauke ta aje a mata sallah.
An mata wanka? To a ina aka samu likafanin?
Ai akwai masu kawo mana likafani fi sabilillahi har ma da turare, saboda idan an yi mutuwa ba sai an sha wahala ba.
To waye ya mata wanka?
Ai muna da masu wanka a nan. In aka yi wanka, in kana da ɗan abin hatsafi sai ka musu, sai ka ɗauka ka tafi da ita.
Gaskiya ni na so na sake ganin fuskar Nafisa da kaina. Na fi so na yi wa Nafisa wanka da kaina.
Haba malam, ai tunda an mata wanka, ai an rage maka aiki, kawai ka ɗauke ta aje a yi jana'iza.
To ina gawar take? Ni na so na sake ganin fuskan Nafisa. Jiya na dawo da daddare. In so samu ne har na sake yi mata wanka.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Bai kamata gawan da aka haɗa ka ce kuma kai za ka kunce ba.
Ba zai yiwu ba, ni da 'yata? Ai dole sai na sake yi mata wanka da kai.
Malam Gujungu, dan Allah dan Annabi, ku yi haƙuri, ku bari tunda dai kun karɓi kuɗin nan wa'yansu ma su samu su shiga. Wannan da kake gani babban ɗan sanda ne fa, ADC ne na gwamna gaba ɗaya kake sayin sa da shi.
A gama?
Na gama.
Tunda yake ya taɓa zuwa ya bayar da rayuwarsa aka kai shi kurkuku akan mai girma gwamna. Ya taɓa zuwa an sassare shi saboda gwamna, saboda kana so ka ga gwamna. Mu kake rena hankali mu tafi bayan cin amanar da kai kashi gudun kai kakkai azumi.
Gujungu, ka duba mana gobanmu.
Gobe ta Allah ce.
Haka ne.
Kai, Ni yanzu na girma kamu a gurinka, za ka iya kama yara na dai a wani guri, amma ni na girma kamu. Ba kuma zan taɓa mantawa da irin wulakancin da kai mana ba. Komai daren daɗewa sai na fanshi.
Eh, na sani, sir. I'm sorry, sir. I'm very sorry, sir. Okay, sir.
Ka ji matsayina? Oh, next time. Kai.
Ah, na gode wallahi, ba ko na gode.
Ba baka da su yanzu.
To, ba damuwa. Ɗaya za ka ba.
Kai. Kai dan aiki ne, ga ladan aiki.
170,000, 100,000 da 340,000. Don Allah, don Annabi, ADC, ka taimaka, ka yi min ƙoƙari, ka duba min gobe na wata na ɗaya da wa'insu kwanaki ina zuwa. Ban samu ganin gwamnan nan ba.
Waye kake? An gaya maka baya ganin ka ne yanzu a CCTV? Idan da yana son ka shiga, da tuna an kira ni ka shiga. Kana ji? Wannan zaman da kai yanzu aka nan gurin ya karya doka, ya saba doka. Za ka yi tashi ka fitar ko? Ka gane?
Ni juya mun hula dai bai saba doka ba. Bari in gaya ma, ai aikinka ne kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Wawayen gari 'yan daba sun zo sun juya mun hula, na kawo ƙara, ɗaukan man mataki.
Ok, da yake an gaya maka nan station ne ko? Please, ba ruwana da wani girman ka ko wani matsayin ka, tashi ka fita.
To shikenan, tun da dai abin haka ne, ni ma zan zama ɗan daba, zan ɗau adda in fara cije baki, na ga kun fi mutunta su.
Malam, da Allah tashi ka fita, Allah, ina ruwana da kai? Tashi ka fita.
ADC, duk matsayina a wajen gwamna yau ni kake kora, ko dai baka gane ni ba ne?
Babu ruwana da matsayinka, ka tashi ka fita.
Subhana halakul dayyanu. Sai an jima.
Kai malam, in har ni na haifi 'yan nan, dole sai na sake ganin gawar 'yata, don ba yadda za a yi a bani abu a lulluɓa kawai na je na binne.
Ya za a yi gawan da aka mata wanka aka mata sutura ka ce wai sai ka warware ta? Gaskiya ba zai yiwu ba.
Jibo,
Galadima.
Ka tabbatar da shi ne uban yarinyar ko?
Gaskiya sai na tabbatar, dan ni har yanzu ban yarda da shi ba.
To in dai ka tabbatar shi ne uban yarinyar nan, yana da ikon da ya ɗauke ta, in ya ga dama ya je ya sake mata wanka, in ya ga dama ya je binne ta haka, ba ku da ikon da za ku hana shi ɗauki gawar 'yarsa.
Bari mahaifiyar yarinyar ta zo sai ta tabbatar maka, har likitan da ta bani satifiket ɗin rasuwar 'yata sai ka tabbatar.
Darasi, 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 darasi.
Salamu alaikum. Malam Hadi, sannunku da ƙoƙari.
Najiya, sannu.
Yawwa.
Ai wato tun jiya haka ake ta fama. Sai dai ɗaya ɗan kwanta ya huta. To gashi dai abun har yanzu da safen nan da yadda ake jiyan haka ake yi har yanzu.
Allah sarki.
Wani abun farin ciki in kika lura da shi, ba kamar yadda jiya yake ta ɗan fusge-fusgen nan yake a maganganu ba. Alhamdulillah, akwai nasara insha Allah.
Masha Allah.
Amma hajiya, jiya ya yi wasu maganganu. Maganganun nan suna da alaƙa da abin da ya yi. Domin ya yi wasu maganganu masu sosa zuciya. Ya yi wasu maganganu na tsoratarwa da firgitarwa.
To fa, wannan wasu irin maganganu ne?
Ina ganin wata gagarumar ɓarna ya aikata a baya, wanda alhakin abin shi ke bibiyarsa, shi ya sa ya haukace.
To fa, wannan wani irin abu ne, Malam Hadi? Wa alaikum salam.
Babu abin da ban sani ba.
Na ɓoye miki ne saboda ba na so ki sani. Kuma bai kamata ku sanar da ita ba.
Bawan Allah, idan mu ba za mu sani ba, ai ita mahaifiyarsa ce, ya kamata ta sani.
Gafarta malam, kai ma fa ka ce maganganun ba su da daɗin ji ko?
Eh, ƙwarai kuwa. Amma mahaifiyarsa ce kuma ya kamata ta sani ɗin kamar yadda na gaya ma.
Ita ɗin ce ma bai kamata ta san maganar ba. Amma a gafarce ni idan maganar ta yi muku zafi.
Marwan.
Kabiru.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Sauƙi ya fara samuwa.
Dan ba mu guri za mu yi magana da shi.
Mu je ka nuna mini gawar.
Akwai maganan da zan yi da kai ta sirri tsakanin ni da kai.
Sirri, ina jin ka, faɗa faɗa, wani irin sirri?
An jima kaɗan za a kawo naira miliyan 4, taka ce za a baka.
Kuɗin na meye?
Idan ka buɗe gawan 'yarka za ka iya ganin wasu ɓangarori a jikinta da babu.
Zan ga wasu ba wasu bangarori? Kamar ya ba wasu, ban gane ba.
An cire ne aka yi amfani da su aka taimaka ma wasu marasa lafiya. Amma wallahi yanzu za a baka naira har miliyan 4 har in dai za ka rufa mana asiri.
Me da me aka cire? Me da me aka cire a jikin yata? Me da me aka cire?
Kar ka damu, na ce maka za mu biya ka, wallahi ko nawa kake so za mu biya ka.
Ni ka faɗa mun, ka faɗa min me da me kuka cire a jikinta.
Na ce maka da idanu da kuma
Da idanu.
Da kuma
Da me da me aka cire?
Dakta, me yake faruwa ne? Mahaifiyar yarinyar nan ta zo ta same ni ta ce an hana su ɗaukan gawa.
Ranke ya daɗe, ki haƙuri, yanzu ma maganan nake da mahaifinta. An riga an mata wanka, an mata sutura, ya zo ya ce lallai sai an warware ta.
Ƙarya yake yi, sun cire wani abu ne daga jikin gawa, daga jikin yata.
What? Ban fahimci me yake faɗa ba ne ko ku ne ban fahimta ba?
Mun riga mun mata wanka, mun mata sutura, ya zo ya ce lallai sai an warware ta.
A'a, ka faɗa mata abin da ka faɗa mun. Ka faɗa mata.
Wai za ku mun bayani ne ko sai na kai ƙaran ku gaba?
Ranke ya daɗe, ki haƙuri. Zan gaya miki. Zan gaya miki. Mu ma wallahi sa mu ake. Amma ina baki shawara ki bar maganan nan. Kuɗi ko nawa za a baki, tunda kin ga da ni da ke da baban yarinyar nan sai abokina, mu kaɗai muka san wannan magana.
Ita kaɗai kuka yi ma wannan abin ko duka gawawwakin ku musu?
Hakikanin gaskiya yawanci an taɓa su, gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Wanda ba mu taɓa ba, waɗanda 'yan uwa ko dangi suka ce lallai su da su musu wanka, su ne kaɗai ba mu taɓa ba. Doctor, kar ki shiga, kar ki shiga fa. Bawan Allah, yarinya ta riga ta mutu, ba abin da zai iya dawo da ita. Kuma ranar kiyama kowa da halittun shi gaba ɗaya zai tashi, to me na damuwa a ciki? Ka karɓi kuɗi kawai ka birne 'yarka, saboda miliyan 4 canja maka rayuwa za su yi. Saboda wallahi a inda na ganka ba lallai ba ne kana da miliyan guda yanzu a tare.
Darasi, darasi.
Marwan, ka faɗa musu babu wani abu. Abin da na yi kenan, ka gaya musu kawai.
A'a Kabiru, wannan maganar tana da nauyi, tana da ɗaci, sannan kuma tana da zafi. Ba don ya zama dole ba, wallahi da babu abin da zai sa na faɗa.
Marwan, ai baka gaya musu na babanka ba, ka gaya musu na babanka su ji.
A'a Kabiru, wannan maganar mahaifina ka batta domin ni kaɗai ya shafa. A'a, babana yana raye.
Kai ma ka ba da baban ne?
A'a, babana yana raye.
Ai na so ya ba da babansa, Ba yanda ban yi ba saboda shi ma ya samu kuɗi, amma saboda shi yana da wayo bai bayar ba, ya ƙi yadda.
Hajiya.
Na'am.
Za mu fita, za mu nemi wasu magunguna za mu kawo. Amma abin nan da ya aikata mummunan al'amari ne.
Yanzu duk abin da baiwa Allah nan taimaka Kabiru da abin da zai saka mata kenan?
Ke me na yi miki kika jefar da ni? Ke laifin me na miki kika ɗauke ni kika jefar da ni a bola? Me na yi miki?
Wallahi Kabiru, ba ka yi min laifin komai ba. Tun kana ɗanyenka nono ma bai ishe ka ba, saboda a lokacin ma ba wani nonon da zan baka. Haka na ɗauke ka na je na ajiye ka. Kabiru, ba yadda ka ne ba, ajiye ka na yi.
Ai jefar da ni da kika yi a bola, kika je kika jefar da ni. Me yasa baki kai ni ƙofar wani gida kin ajiye ni ba? Kika je kika yarda ni, yanzu inda karnuka sun cinye ni fa. Ai duk laifinki ne, duk abin da na aikata laifinki ne. Wataƙila baƙin halin mahaifina na ɗauko saboda baki same ni ta hanyar halak ba. Ai kin ƙazantar da ni, kika lalata min rayuwa.
Darasi, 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 darasi.
Kabiru, duk laifin da mahaifiyarka ta yi, mahaifiyarka ce. Allah zai iya hukunta ka ko ya ma haramta maka shiga aljanna ko da tsawa in ka mata.
Wallahi kin cuce ni, wallahi kin zalunce ni. Me yasa zaki je ki ajiye ni a wannan ƙazantan gurin? Kika je kika ɗora ni akan bola. Tsakani da Allah, me ne miki? Me laifi na? Yanzu da kin zubar da cikin, ai da ban aikata wannan abin da na aikata ba, da ban zo duniya ba. Ai ni da gara asara ta kika yi da yafi mun wannan abin da kika jefa ni a ciki. Wallahi na yi nadaman zuwa na duniyan nan. Wallahi da ma baki haife ni na zo duniyan nan ba akan abin da na aikata wa mama. Wallahi, wallahi baki kyauta min ba, Allah kuwa.
Ah, Hajiya, za mu buɗe Alƙur'ani makaranta domin zuciya ta samu nutsuwa.
To malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci. Ine wa al'umma fatan alkhairi. Al'umma, kamar yadda kuka sani, muna shiga lungu da saƙo mu kawo muku tallace-tallace. A yau ma mun kawo muku Pocket Broker. Idan mutum yana yin trading ko kuma crypto, ya san me ake nufi da broker. Kuma a cikin Pocket Broker an ware wani waje da ake kira social trading. Mutane da dama sun samu kuɗaɗe a cikinsa. Ga su nan ina nuna muku su a cikin wannan bidiyon. Sannan kuma zan nuna muku yadda ake rijista a cikin Pocket Broker. Za ku yi amfani da Gmail ɗinku, sannan ka ƙirƙiri security. Sannan sai ku saka promo code ɗin da muka saka muku a cikin wannan bidiyon. Zan nuna muku yadda za ka yi depositing. Kowa ya san me ake nufi da depositing, shine inda ake saka kuɗi. Kuma za ku iya saka kuɗinku ta bank transfer ko kuma ku saka kuɗinku ta USDT. Yanzu zan nuna muku yadda ake trading a cikin Pocket Broker. Gashi nan ina nuna muku yadda ake trading. Mutane da dama sun samu kuɗi da shi. Sannan a cikin trading ɗinmu akwai ɓangare na Islamic, wato Islamic account, ma'ana halal account. Mutane da dama suna yi, musulmai su ma suna yi, mutane da dama kowane yare ne suna yin sa shi ma. Sannan kuma zan nuna muku yadda ake yin withdrawing. Withdrawing shine wajen da ake cire kuɗi. Sannan za ka iya cire kuɗinka ta cikin USDT ko kuma ta cikin Bitcoin. Da ka cire kuɗinka za su sauka cikin account ɗinka. Ku yi amfani da wannan promo code ɗin da muka saka muku a cikin wannan bidiyon. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Yau oga, muna kusa da wajen.
Okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh.
Oga, ga wayar. Amma oga, wannan wace kalar data ce na ga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Yallaɓai, ka yi tunani, kakka bari wannan kuɗin su wuce ka. Kar a zo baka karɓi wannan kuɗin ba kuma ba a dawo da sassan yarka da aka cire ba.
Wallahi ranka ya daɗe, zan baka shawara ka karɓi kuɗin nan kawai ka je ka binne ƴarka cikin rufin asiri yanda ba wanda ya sani.
Shi kenan.
Kawai shi.
Wai ita kuma wannan likitan da ta ji ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe da kun cire ma mamatan nan organs ɗinsu. Wallahi ka ji na rantse maka babu wanda zai hana CMD bai ji wannan maganan ba. Mugaye kawai, azzalumai.
Kar ki buɗe maganan nan, doctor. Wallahi buɗe maganan nan tamkar kin buɗe buhun macizai ne.
Wallahi babu wanda ya isa ya hana ni na faɗa. Sai na faɗa.
Doctor, ina gargaɗin ki fa.
Ka kashe ni in ka ga dama, amma yau ɗin nan sai CMD ya samu wannan labarin, azzaluman banza.
Ba daga mu ba ne, doctor. Wallahi mu ma sa mu ake yi.
Wa yake sa ku?
Likita ne.
Likita? Wani likita yake sa ku? Eh, ka gaya min wani likita ne yake sa ku?
Dr. Faruk ne.
Darasi, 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 darasi.
Salamu alaikum. Yallaɓai. Yanzu haka tana gurin. Gwara ka hanzarta fa, saboda kar mutane su gane me ke faruwa su zo su tada zanga-zanga. To yallaɓai. Kai. Gwara fa ni ma fa in san in na ga abin nan ya rincaɓe, ni ma fa zan ɗau takare.
Ka matsa min da wuce.
Ki haƙuri, yanzu nan zai.
Matsa jimu. Waye mahaifin yarinyar?
Gashi nan.
Ok. Mufida, zo mu je ofis ina mu zauna mu tattauna wasu maganganu.
Ni babu inda zan je. Daga nan sai ofishin CMD.
Mufida, kada ki je ki yi abin da zai zo ya dame ki daga baya. Zo mu je mu zauna a ofis ina a nitsa mu yi wata magana.
Wani abu ne zan yi da zai dame ni? Faɗan gaskiyan da zan yi?
Ki fahimce ni, zo mu je mu yi magana.
Ni babu inda zan je. Ina nan.
An ce za ka bar gidan nan, Shehu?
Insha Allahu.
Ina za ka koma?
Zan je duk inda na samu, zan je in kama haya a duk inda na samu.
Shehu, har kullum ba zan daina faɗa maka ba. Kai ne kaɗai ɗana wanda Allah ya mallaka mu namiji, kuma kai ne magajin wannan dukiya.
Ni ba zan gaji dukiyarka ba, bana buƙata.
Shehu, mai na maka?
Ka daina cin amanar mahaifiyata. Ka riƙe ta tsakaninka da Allah. Ka ji tsoron Allah, sannan ka daina aikata duk abubuwan da kake yi.
Shehu, in ban da kai da abinka, Allah nake saɓawa, kuma shi zan roƙe shi ya yafe min. Ina ruwanka a ciki?
Ni ko nake da ruwana a ciki. Idan kai ba za ka iya sauke nauyin da Allah ya ɗaura maka ba daga kare kanka da iyalanka daga wuta ba, To ni zan yi ƙoƙarin kare kaina.
Ka je wani kamfani neman aiki ko?
Eh, kuma na samu.
To an kore ka a yau.
An kore ni?
Lokacin da aka baka aiki, bayan ka fita, ɗaya daga cikin manajojin ya kira ni a waya. Ya faɗa min ka zo an baka aiki. Ni kuma take na sa hannun jari mai tsoka don zama ɗaya daga cikin wanda suke da faɗa a kamfanin. Yanzu ka ga ina ɗaya daga cikin masu faɗa a cikin kamfanin. Mun kore ka.
Alhaji, don Allah da ka bar yaron nan ya yi rayuwarsa kawai, tunda rayuwar da ya zaɓa ma kansa kenan.
Sa, rayuwar da Shehu yake so ya yi bai dace da shi ba. Ɗana ba zai yi leburanci ba, kuma ba zai yi aiki a ƙarƙashin wani ba. Ɗana bai zai tashi da safe ina rawan jiki don kai saɓa wani a wajen aiki ba. Ɗana ya fi ƙarfin haka.
Ka sa an kore ni a wajen. Ka sa an kore ni a kamfanin da na samu aiki.
Mun kore ka dai Shehu. Ko da yake jarin da na zuba a ciki ai naka ne. Kuɗin da aka zuba a ciki ba wanda ya sai iko da shi sai kai Shehu.
Idan ka sa an kore ni a wajen aiki, ai ba za ka hana ni na fita waje na je na nemi kuɗina a can wani guri daban ba. Tunda Allah ya sa ina da ƙarfi da dukkan wasu gaɓoɓi na jiki, hannu da ƙafa, da kuma mafi mahimmanci zuciya.
Shehu, har yanzu ina roƙonka, ina ƙaunanka. Ba zan yi maka wata barazana ko in cutar da kai ba. Kai ɗana ne, kar ka guje ni, ka zauna kusa da ni.
Sannan ina so ka sani, na girma na mallaki hankalin kaina. Ka bar ni na yi rayuwata yadda nake so.
Sa'a, don Allah ina roƙonki, me Shehu yake damunsa? Me yake buƙata?
Wallahi Alhaji ban sani ba. Abin dai da ka sani shi ɗin na sani. Ni ban san me yake damun yaron nan ba gaskiya.
Duba, listen to me. Ki je kawai ki karɓi key ɗakin nan, ki shiga ki jira. Da zafi zafi ake dukan ƙarfe fa. 502 na ce miki, room 502. Kar ki je ki shiga wani ɗaki fa. Yawwa. A'a to ai da mun zo kuma dama labarin canzawa zai yi. Ba wai okay, bari I'll call you back, zan kira ki na zo. Ranka ya daɗe.
Assalamu alaikum.
Barka da fitowa sir.
Barka dai. Ya kake?
Lafiya.
Sannu ko? Kai ne sabon PA?
Yeah, ni ne.
Okay, that's very good. Ya sunanka?
Eh, an fi sani na dai da Morris. Kuma babu wani wanda ya sani da wani suna in ba Morris ba. Amma asalin sunan Murtala ne. Ai uwa da uba ma da suka haife ni, su kaɗai suke kira na Murtala. Amma su ma in ta birkice wani lokaci, Morris suke ce.
Gaskiya ne, Malam Murtala, sai ka san ni barin ce Morris ba. Amma ina so in maka nasiha idan ba za ka damu ba, don Allah.
To, nasiha kuma? Gaskiya ni ban cika son irin abin nasihan nan ba. Saboda lamarin rayuwa. Kuma zuciyata tana da saurin karaya. Yanzu sai in fara ma kuka.
Dakata, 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 Malam Murtala. Ka ji tsoron Allah.
To.
A duk inda kake. Ka ji tsoron Allah a duk abin da kake yi. Ka sani duk abin da za ka yi ba kaman a gaban Allah kake yi shi. Ka ji tsoron Allah don Allah.
Haka ne. Allahu akbar. Allahu akbar. Haka ne. To Allah ya ƙara mana tsoronsa.
Amin, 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 Malam Murtala. To shi ke da sannu, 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 sannu.
Kan sa tsoron Allah a harkar nan akwai abubuwa da yawa da ba za su faru. A, ranka ya daɗe, ka fito, ka shirya?
Darasi, darasi, darasi.
Wannan abin da aka yi wa 'yarka, ni na san ya fi ƙarfin miliyan 4. Ni karan kaina
Zan ƙara maka naira miliyan 1, kuɗi ya zama miliyan 5, kuma cash, ba je ka ka dawo.
Amma fa gaskiya an zalunce mu.
Ai da Allah, bawan Allah, kake magana kaman kanka zai murfi. Wannan abin fa abu ɗaya yake, lissafi ne guda biyu, amsan kuma masu sauƙi guda biyu. Wannan abin ko da ka fallasa, kamar yadda na gaya maka, waɗannan sassan jikin yarka da aka cire ba za su dawo ba. Sannan kai ma ka sa kanka a masifa, saboda mutanen nan da ake kai wa sassan jikin nan, wallahi kowaye kai a ƙasan nan suka cire sassan jikin ɗan uwanka, wallahi babu abin da zai faru, sun ci banza, balantana kai da ba kowa ba.
Faruk.
Cuk, babu ruwanki Mufi. Sannan amsa ta biyu mai sauƙi ne. Wannan yarinyar taka ta riga ta mutu, kuma ka gano ga abin da aka mata, har ka haƙura ka bar wa Allah. Kuma ko da an barta da sassan jikin nan nata aka tafi aka je aka binne ta, zuwa wani lokaci idan ka ji za ka samu waɗannan sassan jikin nata sun murmushe, sun zama ƙasa, saura ƙashi. Hatta ƙashin zuwa wasu shekaru za ka samu su ma babu su, sun zama ƙasa. Yarinyar nan ba a rage ta da kuma ba, ba ladanta aka cire ba, kai ma ba a rage ka da kuma ba. Sannan ga sun surutun kuɗi har miliyan 5.
Miliyan 5?
Kwarai da gaske, sababbi kar bugun Abuja, 'yan dubu dubu.
Wato kaga miliyan 5 ta isa ta saya mun ƙaramin gida, ko da na ƙasa ne, mu fita daga haya, kai har ma da gona da taki da kayan abinci.
Weldon ɗan birni, wannan shine magana. Ka fahimta, za ka ci gaba da lissafe-lissafenka in dai har za ka rufe wannan asiri kirif, har abada babu wanda zai sani.
To ita kuma wannan da ta san maganar, kar daga baya na ji ana na sai da sassan jikin 'yata na karɓi kuɗin.
Bari ka jin gaya maka wani abu. In har ka sake ka karɓi wannan kuɗin, to ko ba daɗe ko ba jima sai asirin ka ya tonu.
Ai, kar ka damu da ita, wannan matata ce. Ina da iko da ita, ina da yaƙinin kuma za ta rufa min asiri, ba za ta so abin da zai cutar da ni ba. Ni na san yadda zan yi da ita. In ta tona ba kai ta tonawa ba, ni ta tonawa. Saboda haka a je a yi wa yarinya sallah a rufe ta. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama.
Kuɗin fa?
Nan da minti 30 idan baka karɓi naira miliyan 5 ba, to ka tona asiri, ka yaye yarinyar, kowa ya san abin da ya faru, ko a makabarta ko a nan gurin da za a mata sallah. To amma fa ka sani, idan ka yi kuskure da wasa ka tona wannan asirin, to ina mai tabbatar maka kai ma za ka bi inda 'yarka ta je.
To yanzu idan na bari asirin nan ya tonu, ai hukuma in suka dinga bincike sai kaga har gawan ma ta lalace. To kaga gwanda na shiru da bakina alaikum.
Ka gane abin da nake nufi.
Jimo! Jimo! Morris.
Ya Haji.
To ya aka yi ne?
Ai ranka shi daɗe, tana can tana zaune tana jiranka.
To Linda?
A'a ya Haji, ba Linda ba ce. Wallahi wata sabuwa na samo maka, sai ka gani. Ai ni burina kowace entertainment ɗinka ya zama sabuwa, sai dai in kai ka ce a nanata sai a nanata.
A maimaita Linda.
To an gama ranka shi daɗe ka. Kamar dai Linda nan ta gane yadda Allah ya Linda akwai hikima.
Eh, a kira ta a ce lalle lalle ina buƙatar, ina son ganin ta.
Kai mutumin, ana ta tattaɓa abubuwa ko ina ya yi tsaf a guri.
Yanzu don Allah, yaran da kake kamawa ka je ka rufe su, kake ɗaukan kuɗi yanzu ka ba su idan sun aikata barna ko kuma idan suna son su sayi kayan maye?
Salma, babu yadda na iya ne.
Akwai yadda ka iya, ka bar musu aikinsu mana.
Kai da kanka fa ka ce min baba ya ce maka ka ajiye masa aikin su. To ka ajiye masa aikin su mana.
Kai Salma, inda nake yanzu ba fa kaman inda nake aiki da ba ne, kin gane ko?
Oh, kana so ka gaya min kenan abin da Audu ma yake kana bin bayansa.
Kina ji? Ke ma fa kin san abin da zan iya, kin san abin da ba zan iya ba. Wannan tambayar taki ba ta da amsa.
Na san dai ba za ka taɓa iyawa da shi ba.
Kina ji na? Kar ki yanke hukunci da sauri, ki jira ki ga da ta karkare tsakanina da ni da Audu Maye. Za ki sha kallon sha Allah. Ko?
To. Allah ya sa mu dace.
An samu dan zauna ni ma, kar ki ture mu remote nan fa.
Kai da ma ai haka kake. In dai har ka kallo ne kai.
Ta can goge ta can ɗin nan ma. Goge goge. To ya haƙuri mana ba Salma. To dan satsin man kaɗan ki dan.
Mufida, na san ke ba za a iya sayan ki da kuɗi ba. Amma akwai 10 miliyan naira da aka ajiye domin ki.
Wallahi ba na son kuɗin ku.
Me kike so, Mufida?
Ina so na san waye kake wa aiki, Faruk.
Mufida, wannan magana mu barta saboda tana da hatsarin gaske fiye da duk yadda kike tunani.
Wallahi sai ka faɗa min wa kake yi wa aiki. Kuma wannan maganan dole sai ta fita, dan ba zan iya barinta ba.
Mufida, kenan za ki kama ni da hannunki ki miƙa ni a yanke min hukunci. Ta iya yiwuwa ma wataƙila hukuncin kisa za a yanke min ko kuma ɗaurin rai da rai ba.
Duk hukuncin da ya dace a yi maka, Faruk.
Haba Mufida, me ne a ciki ne? Dan kawai ana haɗa kai da ni ana mutilating gawa? Kuma fa ba wai da ransu ake cire organs ɗin nan ba fa. They are just dead bodies.
I don't care. Kawai abin da na sani shine ka yi amfani da aikinka ka aikata babban kuskure. Kuskuren da ko a ƙasashen duniya za a yi maka hukunci mai tsauri. But Faruk, me kuke da wa'annan organs ɗin? Donating ɗinsu kuke wa wasu? Ba donating kuke yi ba. Saboda wannan organs ɗin ba na donating ba ne, musamman idan mutum ya mutu.
Kai, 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 Mufida, Mufida. Mu bar maganan nan, maganan nan a rufe ta. Maganan nan ta fi ƙarfinki.
In ta fi ƙarfi na, ai ba ta fi ƙarfin CMD ba ko?
Mufida, kin kasa gane abin da nake ta ƙoƙarin gaya miki. Wannan maganan zai iya sa ke kanki ki rasa ranki.
Kashi na za ka yi? Okay, please go ahead. Kill me.
Mufida, ke kin san cewa ba zan iya kashe ki ba ai. Ba zan iya kashe ki ba, Mufida.
Okay, let me be. Ko shi ma CMD ya san abin da kake yi?
Mufida, babu wanda ya san komai. Ni kaɗai aka sa wannan aikin. Daga ni sai Jimo sai Gucci, su kaɗai suka sani, babu mahalukin da ya san me muke aikatawa. Mufida, mutanen da suka bani wannan aikin wallahi za su iya kashe ni idan asiri ya fita. Za su iya kashe ki, za su iya kashe duk mutumin da ya nemi ya tona masa asiri. Ba su da imani, Mufida.
Who are they? Su waye ne su don Allah?
Kai, kai, kai. Mufida, Mufida. To, kai. Mufida, zan gaya miki wannan sirrin da ban taɓa faɗa ma kowa ba. Ke kanki ya zama dole ne in faɗa miki, saboda ina so mu gina rayuwa mai inganci tsakanina da ke. Ina so mu hayayyafa, mu more rayuwarmu, mu zaga ƙasashen duniya, mu ji daɗi da ni da ke.
Ka faɗa min su waye suka saka wannan aikin.
Mufida, wannan Wasu ƙungiyoyi ne na asiri, ko in ce matsafa, na manya-manyan attajiran ƙasar nan da manya-manyan 'yan siyasa na ƙasar nan, wanda ƙungiyar tana da link da wasu ƙungiyoyi na asiri ta duniya. Ƙungiyar suna da rassa a jihohin ƙasar nan. Duk kuma mutumin da ya nemi ya shiga hancinsu, za su fyace shi su raba shi da duniya.
Kai ma kana ɗaya daga cikinsu ne?
Ni ba na cikinsu. Kawai dai ni aikin da suka bani shine ina supply musu organs da suke yin asirin da shi. Kuma ni da kike gani na san illan mutanen nan, na san hatsarinsu, na san suna iya kashe mutum ba komai ba ne a gurinsu. Saboda haka Mufida, wannan magana tana da hatsari.
Faruk, nawa suka baka? Ashe akwai kuɗin da zai iya sayan imaninka? Faruk, haka ka kwaɗaitu da duniya? Kuma a haka kake so ka aure ni? Na haifa maka 'ya'ya? Shikenan Faruk, sun baka duniya. Na san iya abin da za su iya baka kenan. Amma ina so ka sani, duk wani wanda ya sai da lahirarsa, wallahi kuɗin ba su isa sun siya masa ko fegi ba ne a lahira. Na gode wa Allah da ya nuna min halinka tun yanzu, tun kafin na aure ka, don baka isa ka ciyar da ni da 'ya'yana da haramun ba, Faruk.
Mufida, Mufida, Mufida! Mufida, Mufida, Mufida!
Darasi, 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 darasi.
Yana kuna kama?
Yan biyu na ce.
What a coincidence. To, ita nan take aiki?
Ai duk wani nau'in abinci da kaga ana girkawa a cikin Playbox, ita take yi da kanta.
What? To amma ke me yasa baki zaɓi wannan ɓangaren ba?
Mass communication na karanta.
Oh, shi yasa kika zama 'yar wasan Hausa.
Wallahi shi yasa na zama 'yar nanaye. Ina yake?
Lafiya, ina gajiya.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ko'ina.
Za mu iya sayan kati
Da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Soft, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi,